Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana kuma a cikin shirin nan na Himma Dai Mata, shirin da ke tattauna batutuwa wanda suka shafi mata tun daga kan zamantakewa, aure, tarbiyya, haƙƙin makwabtaka, ilimi, siyasa da dai sauransu. Sunana Nasiba Adam Idris kuma ni ce zan ja ragamar gabatar da shirin a wannan rana. To kamar yadda kuka sani dai, siyasa ta zama wani jigon kowace ƙasa, musamman ta ɓangaren ci gabanta. Muka yi duba da irin manyan ƙasashen waje wanda suna gudanar da siyasa, musamman ƙasashen da suke da 'yancin cin gashin kansu kuma suke tafiyar da mulki a tsarin dimokuraɗiyya. Wannan yasa muke ganin ana ba mata damarmaki a wasu ƙasashe inda suke fitowa su ma su ba da tasu gudunmawar ko kuma su taka rawar da za su iya takawa domin kawo ci gaban ƙasarsu da kuma zama wata murya ga matan da suke wannan ƙasashe domin ya kasance an tafi tare. To wannan yasa a cikin shirin namu na Himma Dai Mata a yau mu ma za mu duba akan irin rawar da mata za su iya takawa idan an ba su dama yadda ta kamata a nan ƙasar mu Najeriya. Wanda kuma a cikin shirin ba ni kaɗai bace, ina tare da baƙuwata wacce za mu tattauna da ita a cikin wannan shiri, wato a Malama Hajara Fati. Barka da shigowa.
Barkanmu da warhaka.
Na'am, to kin ji irin batun da muka kawo, ko in ce irin maudu'in da za mu tattauna a kai, duba da cewar kamar yadda matashiya ta na shirin ya nuna cewar mata suna buƙatar a ba su dama su taka. In kika duba ƙasashen ƙetare da mu, za ki ga akwai bambanci, ko in ce akwai tazara mai nisa tsakaninmu da irin ƙasashen da kuma yadda ake ba mata dama su fito a yi siyasa da su da kuma nan ƙasa Najeriya. To amma kafin mu kai ga wannan bigire gadan-gadan, za mu so da farko mu fara sanin ma wai an ce siyasa, me ake nufi da siyasa?
To jama'a, assalamu alaikum. Ita abin da ake kira siyasa a taƙaice dai wani abu ne da ƙasa ta tanadar, ko kuma in ce duniya baki ɗaya, wanda ake yin shi abin da ya shafi tsarin mulki. Dama a da can muna mulkin sojoji ne, yanzu kuma duniya ta ci gaba, duniya ta waye, mun zo wani lokacin da an dawo mulkin demokuraɗiyya, wato mulki na farar hula. Shi ne ake kira siyasa. Wani abu ne na tsarin mulki da duniya ta fitar da shi don a bi shi a matakin mulki na farar hula, wanda kowa yana da dama, yana da ‘yanci ya faɗi abin da yake so, ba kamar lokacin mulkin sojoji ba. A taƙaice dai shi ne abin da ake nufi da siyasa.
Na'am. To idan muka yi batun wannan siyasa, kamar yadda kika faɗi siyasan kuma kin ce kowa yana da dama da zai faɗa ko kuma a ji muryar shi da sauransu. Muka duba siyasan nan, akwai wasu irin mutane take buƙata ne a cikinta, ko kuma kamar yadda kika faɗa mulki ne na 'yancin kai da sauransu, kuma shi ya fito da wannan tsari na siyasa, kowa ma siyasar ta haɗa da shi?
Eh, kowa siyasar nan ta haɗa da shi, mace kike, namiji kake, kana da dama kai ma a yi da kai, tunda mulkinmu na dokokin mulki na ƙasa, constitution namu ya ba da izini ma mace ko namiji, muddin kai dai in ɗan ƙasa ne, kai ma kana da dama ka fito a taka rawan nan da kai. Whether ka yi zaɓe ko kuma a zaɓe ka, duka dokan ƙasa ta tanadar maka da haka a matsayinka na ɗan ƙasa.
Na'am. To kuma akwai wasu matakai ne da za a ce dole sai ka bi kafin ka zamo ka shiga wannan siyasa, ko kuma in kana da ra'ayi ne kawai za ka shiga siyasar kai tsaye, wala Allah mace ko kuma namiji?
Eh, na farko dai dama shi ne sha'awarka ɗin, sannan kuma akwai matakan da ya kamata ka bi kafin ka tsaya ɗin, tunda ai ita siyasa ɗin muna da jam'iyyu kala-kala.
Na'am.
Muna da shi daga matakin ward, akwai local government, akwai state. To in kana so ka fito ɗin, dole za ka je ka yi rijista under party da kai ka ga ta maka, kana so jam'iyya ka yi tafiya tare da ita.
Wato jam'iyya.
To za ka je ka nuna sha'awarka a wurin, za ka yi rijista tare da su, sannan za ka fara bin su. At the end kuma in ka zo kana so ka fito takara, wannan jam'iyyar ita ce take da daman ta fidda kai, ta tsaida kai, ta baka izinin ka fito ka yi campaign har mutane su zaɓe ka.
To tun da mun ce wannan siyasa abu ne wanda ta shafi ƙasa baki ɗaya da sauransu, akwai wasu muƙamai da iyakacinsu ne kawai zaka iya nema a siyasa, ko kuma a duk wani muƙami da ya shafi gwamnati ne ake iya shiga siyasar a neme ta? Kuma in akwai muƙaman, wasu irin muƙamai ne kike ganin ta hanyar siyasa ne ake samun su?
Kowane irin muƙami kowa zai iya fitowa ya nema, whether kana namiji ko kana mace. Duka dokan ƙasa ta ba mu izini, ba a ware cewa a'a, daga wannan muƙamai su ne na maza, waɗannan muƙamai su ne na mata ba, a'a, matuƙar dai ka kai shekarun da ake buƙata. A dokan ƙasarmu na Najeriya daga shekara 18 ya yi sama, kana da dama ka tsaya kowace irin takara. Kuma Muƙaman nan su ne: akwai kansila, akwai chairman na local government, shugaban ƙaramar hukuma kenan, akwai ɗan majalisan jiha, akwai ɗan majalisan tarayya, akwai sanata, akwai reps, akwai gwamnoni, akwai shugabannin ƙasa. Duka waɗannan dokan ƙasa ta tanadar maka in dai kai ɗan ƙasa ne, kana da dama ka fito ka nemi kowane muƙami a cikin waɗannan, matuƙar dai kana da sha'awa.
Na'am. To tun da mun taɓo wannan mukamai da sauransu, wanda har kin ce shugaban ƙasa ma kana da wannan dama da zaka iya fita ka nemi shugaban ƙasa a matsayin ki na mace idan kina da sha'awar haka. Wannan hakan yasa nake so in san to wai ma tukunna menene alaƙar mace da siyasa?
Mace tana da alaƙa da siyasa sosai kamar yadda namiji yake da shi. Saboda me? Yanzu in kin lura a yanayin yadda ma muke tafiya da siyasan a ƙasan nan, ai su mazan ba sa iya kaiwa gaci sai da matan. Saboda lokacin da suka tashi za su yi kamfen, matan nan su suke tallata su, su suke kai su kowane lungu, kowane gida, kowace unguwa, matan nan su suke kai su. Sannan kuma lokacin da suka zo suna so su ba da wani abin alheri wa al'umma, yawanci through matan nan ne yake zuwa. Duk lokacin da in ɗan takara ya fito ya ce bari ya yi amfani da maza zalla, to ina tabbatar miki har ga Allah ba zai cimma burin shi ba. Domin me? Mata sun fi ba da gaskiya, sun fi ba da hazaƙa, sun fi kuma kai aikan nan inda aka aike su. Saboda haka mata suna da dangantaka da siyasa sosai. Sai dai kawai kamar abin da ya shafi al'adunmu na arewa da kuma addininmu, wani lokaci mu mata muna da ɗan samun cikas a waƴannan ɓangarorin. Wani lokaci in kin tashi za ki yi ƙoƙarinki, za a ce miki to ai addini mu ma na musulunci ko wani abu ya hana mata ma fita, jin muryanta ma haramun ne. To waƴannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗan ba mu gajiya ko sanyin jiki. Amma gaskiyan Allah shine mata suna da dangantaka mai ƙarfi da siyasa.
Na'am. To duba da yanayin gwamnati, ko in ce yanayin wato shugabancin da yake tafiya a ƙasa Najeriya, zaki duba cewa ko a matakin gwamnati, misali muka fara ma tun daga matakin ƙaramar hukuma, jiha da ma matakin tarayya, zaki ga cewar duk da dai yanzu an samu canji, amma kuma zaki ga har yanzu muna da wato koma baya, muna da naƙasu a ɓangaren siyasa in kika haɗa da wasu ƙasashen ƙetare yadda ake ba matan da sauransu. So wanda hakan zaki ga cewa babu mata da yawa a cikin wato ɓangarorin gwamnati da sauransu. Wai idan kuma kusan da yawa ma kafin baki tambayar, ana ganin kamar ita mace tana da wato rauni, ba kowane irin mukami za ta iya ta riƙe ba, ko kuma a'a ba ma za ta iya yin siyasar da sauransu ba. Kafin mu je ga rauni ko kuma wannan abubuwan dalilan da yasa ake kallon mace a hakan nan, idan aka ba mace ma wato mataki a siyasan, wani irin rawa kike ganin za ta taka, wanda shine gundarin maudu'in mu na yau? A misali a ce tun daga matakan da kika lissafo mana, karamar hukuma, jiha, tarayya da sauransu, wani irin mataki kike ganin idan an ba mace dama ta fito, okay, ke ma kina da dama ki fita siyasa kuma an baki wannan damar ki fito ki ta, a matsayin ta na mace, wani irin rawa kike ganin za ta taka?
Akwai rawa kala-kala da mata za su iya takawa a siyasa. Na farko dai shine mu mata a cikin al'umma mu muke kula da kusan kowa da kowa. Mu muke kula da mazan kansu, mu muke kula da yara, mu muke kula da 'yan uwa, mu muke kula da dangi da komai. Yanzu alal misali a ce shi wannan mai gidan ɗan majalisa ne. To shi kwata-kwata iya dangantakanku da shi kafin ya ci zaɓe ne. Da zaran an ce yau ya riga da ya ci zaɓe, bai da lokacin ma da za ku gan shi. Amma ke kuma mata a gida kina nan, duk wani baƙon da ya zo ke zai fara samu kafin ma ki ce mishi mai gidan yana nan ko baya nan. Saboda haka mata suna da muhimmiyar rawan da za su taka sosai, kuma suna da abubuwan da suke bayarwa amfani, ko in ce contribution, Gudunmawa da suke bayarwa a tafiyar da siyasan kanta.
Wa gudunmawa.
Saboda haka mata suna da amfani sosai. Kuma ko da wani alheri ne, wani lokaci za ki ga ke mata a gida, ke ne ma za ki iya gaya mishi akwai wane da wane suna buƙatar gudunmawa ko suna buƙatar taimako. Wani lokaci ma shi ya manta da su ma, amma a matsayinki na mace, uwa, uwar al'umma, wanda kina tare da kowa da kowa kullum, kin fi sanin damuwan kowa fiye da shi. Saboda haka mata suna da muhimmanci sosai A siyasa ɗin, kuma suna da abubuwan yi, abubuwan da za su bayar ma al'umma ɗin wanda za a ci gaba kuma za a amfana da tafiyar.
Na'am. To ba da kan batun raunin su da na fara yi yanzu, duba da cewa kina ganin aka ba mata wannan dama ko aka ba su fili su taka wasu, su ma za su iya takawa a fage na siyasa. Kamar yadda na fara faɗa ɗazu cewa ana ganin mata suna da rauni, cewar akwai wasu mukamai ko akwai wasu bigire da namijin ma shi ma kanshi sai an kai ruwa rana, wani ana jan jiki da jibi da sauransu ake iya samu a sha da ƙyar, amma to ana ganin idan ma mace ce ba za ta iya da sauransu. Ba kya ganin cewar hakan kamar wato wani sage gwiwa ne ake yi ga su matan inda ake duba da wannan raunin su, ko kuma kina ganin wannan raunin shi ma wani wato advantage, kamar yadda Bature ya ce, wato yana da wani alfanu su ma ga matan a ɓangaren da suka samu kansu?
Haka ne, mun sani mata suna da rauni bisa irin halittar da Allah ya mana, kuma ba wani abu ba ne saboda mu mata mu ne iyaye, mu ne masu reno, shi yasa Allah ya halicci zuciyarmu da tausayi da rauni ɗin kenan. Tausayin nan shi ne ya kawo raunin, kuma ba wai wannan raunin shi ne zai sa mace ba za ta iya yin waɗansu mulki da ƙasa ta tanadar ba. Kai daidai da shugaban ƙasa ma ai mace za ta iya yi. Dama ba wani abu ba ne ai, kawai gudanar da mulki ne. Ai daga cikin gidanki ma kina gudanar da mulki tsakanin 'ya'yanki da mijinki da al'umman da kika samu 'yan uwan shi a gidan, daga nan ma mace ta fara ne gudanar da mulki. So ba wani mulkin da ni a ganina zai gagari mace. Raunin nan da muke da shi dama ba wani abu ba ne, rauni ne kawai da Allah ya mana saboda reno.
Na'am.
Mu zama muna da tausayi, za mu tausaya wa na ƙasa da mu, kuma yawancin ayyukan da maza suke yi ɗin ai mata ma suna iya yi. Ko a yaƙi za ki ga akwai mata ai. Yanzu ko da irin lokal yaƙi namu da ake yi a ƙasashenmu yanzu a Najeriya haka, za ki ga mata suna ba da gudumawa sosai a fagen yaƙi, suna bayan mazansu, suna taimaka musu. To ina ganin ba wani taurin zuciya da ƙarfin halin da ya fi ƙarfin yaƙi kuma. Kuma mata suna nan a wajen. So ina ganin ba wani mulkin da mace ba za ta iya yi ba gaskiya.
Na'am. To masu kallon da fatan kuna dai bibiyar ku, kuna ganin yadda wannan shiri yake kawa, musamman ma akan maudu'in da muke tattaunawa na irin rawa da kuke ganin mata za su taka idan an ba su dama a siyasa. So kasancewa mun tattauna da yawa, ya kamata mu ɗan kurɓi ruwa, saboda haka a dakace mu, muna nan dawowa.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a jihar kan kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiki kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaki a harkar lafiya.
Har wa yau matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiyan. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Mazadu a shirin Likitan Unity wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Sai muna da lafiya za mu yi walwala duniya.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan kuma kuna kallon yadda wannan shiri namu yake tafiya, wato shirin Himma da Mata kai tsaye a tashar nan ta Unity TV, inda kuma kamar yadda yau kuke gani muna tattauna ne akan batun rawar da mata za su iya takawa idan an ba su dama a siyasa. Tare da ni kuma kamar yadda kuka sani ina tare da bakwata, wato Malama Hajara Fati. Barka da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Na to a duba da cewa mun tattaɓo maganan wato shi siyasan da abubuwa dai da sauransu, abubuwa da dama muka taɓa kafin tafi hutun rabin lokaci. Duk wani abu da kike ganin shi zaki ga cewa yana da matsala kuma yana da wannan dalilin kawo matsala ne. So a cikin wa'annan magana da muke ta faɗa na rashin ba mata ƙarfin gwiwa da sauransu, me kike ganin suna kawo wa'annan abubuwa?
To na farko dai akwai kaman rashin samun goyon baya daga wurin shi abokin zama, ko kuma wato miji kenan, ko kuma iyaye, ko kuma su al'umma.
Sannan kuma akwai
Idan kin ce rashin samun goyon baya, e.g. miji, iyaye, al'umma, me kike nufi? Ko za ki buɗa mana abin yadda za mu fahimta sosai?
To, kamar yadda muka sani cewa idan ita mace tana da aure, duk abin da za ta yi dole sai da yawun mijinta. Sai ta nemi izinin shi ya yardar mata kafin ma ta sa ƙafanta a ko'ina ne. Ko da zuwa makaranta ne, ballantana ma kuma a ce harkan siyasa wanda zai zama aiki ne na yau da kullum, kuma za a yi hulɗa da mutane da yawa.
Na'am.
Sannan kuma akwai yadda da amincewa na iyaye, tunda in dai har kana da albarka, yana da kyau a ce bayan kin samu goyon bayan mijinki, ki samu yadda kuma daga iyaye, tunda su ma suna ɗaya daga cikin wa'inda za su yi wa mutum addu'a ya zamana cewa kin cimma burinki a cikin abin da kike nema ɗin. Sannan kuma su mutanen al'umma da na faɗa, wa'inda za ki jagorance su, su ma yana da kyau ki samu izini, ki samu yardar su, domin su ne za ki jagoranta kuma su ne za su fito su zaɓe ka, su baki goyon baya ɗin.
Na'am.
Shi yasa na ce su ma za a iya neman yardansu da amincewansu.
Na'am. To amma me yasa kike ganin kamar su al'umma, misali an ce miji, muka ɗau maganar rashin goyon bayan miji, za ta iya yiwuwa yana ganin matar shi ba zai bata ta fita da sauransu ba, haka ma iyaye, musamman in suna ganin yanayin al'ada da yadda aka taso, wannan ba abu ba ne da ya shafi mace, saboda haka su ma ba za. Amma idan aka zo kan maganar al'umma, in mun ce al'umma muna maganar al'umma ce wadda ta shafi kowane irin mutane, ba lallai mutanen gidanku kaɗai su ne al'umma ba, a'a, ta shafi kowace irin mutum da ƙabila da yare da koma menene. Me kike ganin yana sa al'umma ba sa iya goyon bayan mace, ko kuma in ce rashin goyon bayan su yana kawo nakasu ga mace musamman a ɓangaren siyasa? Me suke gani a macen da kike ganin kamar shi yake hana su su goya macen baya a matsayin su na al'umma, wanda idan ta samu wannan muƙamin ci gaban su ne, domin don su ta fitan, kuma in ta samu ma su za ta yi wa aiki da sauransu?
Ito wani lokaci ya danganci da irin abubuwan da suke taso mana. Kamar mu yanzu a ƙasarmu a nan ba abu ne da aka saba ganin shi koyaushe ba. Wannan ma zai iya ba su wani irin tunani, ai to mu ba mu taɓa ganin ma wata mace tana wani shugabanci da sauransu ba. Shi yasa za su ji tsoro su ce to ai mu ba taɓa gani ba, to ya za a yi mu ita a ce ta fito ta abun nan. To kin ga sai sun samu an wayar musu da kai. Su duba su ga irin amfanin da mata suke da shi ɗin. In sun taimaka suka bata wannan muƙami ɗin ta jagorance su ɗin, akwai alherori da za su samu da yawa. Saboda me? Ita mace tana da tausayi. Duk abin da ta samu tana ƙoƙarin ta ba ma mutanenta ne, ba wai ta holding ita kaɗai ba, a'a, ta raba da al'umman gidansu da al'umman anguwansu. Da ki ga yanzu in a anguwanku akwai masu hannu da shuni, da ki ga su matan sun fi tausayi, saboda wannan halitta da Allah ya mana na tausayin nan, sun fi sakewa da al'umma kuma sun fi biya ma mutane buƙatunsu. Shi yasa yake da kyau ɗin.
Na'am. To baya ga magana na miji, iyaye da kuma al'umma, sai kuma wace matsala kuma kike gani har ila yau nan gaba wanda yake kawo kamar cikas ga matan?
Sai kuma abin da ya shafi matsalan ilimi. Yawanci har ga Allah, in ba wai don yanzu da kai ma ya ɗan waye ba. Kin san a da can ma ba a sa mata a makaranta. Duk da haka ma yanzun ma akwai wasu wuraren da ba a kai mata makaranta. Illa iyaka namiji ne. Wayanda ake kai sun ma suna da wani iyakacin da aka yanka musu cewa daga wannan zuwa nan iyakacin ilimin da za a iya bata kenan. Daga nan kuma sai aure, ta je ta yi aure ta zauna a gidanta. Akwai lokacin da za ki ga wasu za su ce a'a, wata in ta yi primary school ma ta gama shikenan, ta gama karatunta kenan, sai aure. Wasu kuma za su ce a'a, idan ta yi secondary school ta gama shikenan, sai aure. To har ga Allah mu mata muna da ƙarancin ilimi, kuma duk abin da za ka yi a duniya yanzu sai kana da ilimi. Yana da kyau a bar mata su je makaranta su samu ilimin nan, shine zai taimaka musu wurin tafiyar da siyasansu ɗin.
Na'am. To kuma sai abu na gaba, kamar a ɓangaren misali, duba da cewa kin ga siyasa abu ne wacce take buƙatar kai amfani da ƙarfin ka, maybe da ƙarfi na jiki, maybe da na aljihu da sauransu. Ya kike ganin batun ɓangaren ɗaukan nauyi ko wani abu, duk da dai an ce in kana da jam'iyya ta siyasa kusan ita ce za ta ɗau nauyinka, amma kuma ki ga yawancin wanda suke siyasa shiga siyasar ma su ma suna da ɗan abin su a jikinsu, yadda suka shiga siyasar kamar kusan haka wani ƙarin ƙarfi ne ga jam'iyyar da suke wannan mataki. So ya kike ganin batun matsalar ɗan abin hannu ga mace wajen kawo nakasu ga ita burinta na yin siyasa?
Haka ne, rashin abun hannu yana kawo cikas sosai wa mata a ɓangaren siyasa. Saboda Ko da ma an ce party za ta ɗauki nauyin ka ɗin, ai dole sai da naka. Akwai abubuwan da party ba za ta iya maka ba. Sannan kuma dama tun da farko ma kafin ki kai ga cewa za ki shiga siyasa ko wani abu, dole ne a ce ma kina da wata sana'a wanda mutum yake yi, yake samun ɗan abun dogaro da kanshi, wanda zai iya riƙe kansa da kansa, zai iya biya wa kanshi wasu buƙatu. To, kaman a siyasa yawanci suna cewa ma duk lokacin da in za ka yi siyasa in baka da ubangida, to ba za ka kai ko ina ba. Amma duk da ubangidan nan da muka sani wanda zai tsaya maka ya take maka ɗin, to dole sai kai ma fa kana da naka.
Ya taka maka ba.
Ba komi da komi ne za a iya ɗauka maka ba. Dole ne mata su tashi su nemi abin kansu ma da farko tukun kafin su kai kansu ga siyasa, domin sai an zidda ruwa ake taka danshi.
Tabbas wannan haka yake. To duba da ƙalubale kuma da matsaloli da muka dinga gani ko kika dinga lissafo mana dangane da wato abin da yake katange mata ga samun dama ko bigire a siyasa ko kuma a cikin wato a tsari na siyasa. To an ce kowace matsala ba a rasa wato mafita. Ina mafita?
Mafitan nan dai babban shi ne, na ɗaya mu tashi mu nemi ilimi. Ko kina da mai taimako ko babu, ki yi ƙoƙari ki nemi sana'an yi, ki samu abin da za ki iya dogaro da kanki. Mace za ta iya biya wa kanta buƙatu, za ta iya ɗaukin nauyinta a makaranta. Sannan kuma ta hanyar ilimin da ta samu za ta iya dogaro da kanta, za ta iya sarrafa wasu abubuwan da za ta iya yi domin ta sayar, ko a ta ɓangaren kasuwanci ko a cikin gida. Akwai abin da mace za ta iya yi wanda za ta iya samu kuma wanda za ta dogara da kanta, wanda in ta fito siyasan ma tana da ɗan wani abin da za ta fitar ta yi amfani da shi. Babban abin shine mu tashi mu nemi sana'a, mu nemi abin yi, kar mu dogara da wani. Shine bayani.
Na'am. To kuma akwai wani shawara da zaki ba ko kuma in ce wani dan wato a batu na ƙarfin gwiwa ga su matan, saboda yasa an ce wai duk abin da zaka yi kana buƙatar wani ya dan ƙarfafa maka gwiwa. Akwai wasu kalamai na ƙarfin gwiwa ko kuma wasu abu da kike ganin zaki nuna wa matan ta hanyar shawara wanda zai ƙara ba su kwaɗayi ko kuma ya ƙara ƙarfafa su gwiwa ganin cewa su ma sun shiga wannan siyasa?
Eh, yana da kyau a ce duk abin da ka sa kanka a ciki ya zama kana kai kanka kana da courage, me ake kira courage?
Kana da ƙarfin gwiwa.
Kana da ƙarfin gwiwa a kan shi, kuma kana da yaƙini. Duk lokacin da ka zauna ka yanke hukuncin ni fa ga abin da nake so na yi, to kai kanka ma ka tsaya bil haƙƙi da gaskiya, kuma ka jajirce tuƙuru ka ga cewa ka kai wannan gacin. Duk wani abin da za ka iya yi na wanda zai taimake ka ka cimma burinka, to ka ƙarfafa wa kanka gwiwa. Dama duk abin da za ka yi a rayuwa akwai
Ƙalubale.
Akwai ƙalubale da yawa wanda za su iya fito maka. Dole sai ka tsaya da kanka, kai ma ka zama da gaske kake yi kafin ka cimma burinka. Kuma duk lokacin da mace ta fito siyasa tana samun damuwoyi da yawa. Kai tun daga wajen sayan fom za ki ga an fara cewa ai ba zai yiwu ba, ai ba za ta iya ba, ai za mu saye ta, ai za mu kai ta bango. To ki dage, ki jajirce, ki ƙullawa zuciyanki cewa ke kuma wannan abun kin riga da kin yanke hukunci a zuciyanki za ki yi shi, kuma ki tsaya bil haƙƙi da gaskiya, ki jajirce, ki tsaya tuƙuru sai kin kai gaci. By all means a bubbuga a kai.
Na'am. To masu kallon mu, kun ga yadda wato hirar tamu ta kaya game da batun da muke tattaunawa, wato irin wato akan dama da mata za su kunci rawa da mata za su iya takawa musamman idan an ba su dama a fagen siyasa. Saboda haka kada ku manta, ko in ce kar ki manta, kamar yadda ta faɗa, ki ƙara sawa zuciyarki ke da farko ke zaki fara yadda da kanki tukunna, domin yadda da kai shine abu na farko, in ce kuma mataki na farko da zai kai ki ga samun goyon baya ko ma ga waye, ko da miji, ko ga iyaye, ko da al'umma. Idan har ki kanki kin yadda da kanki, zaki iya samun damar da zaki ja ra'ayin wani ko kuma ki fahimtar da shi irin abubuwan da kike so ko kuma rawar da zaki taka idan kika samu wannan bigire. Sannan kuma kamar yadda ta faɗa, akwai maganar neman sana'a. Dole ne sai kin kasance kina da abin hannunki ko kuma wani abu da kika dogaro da shi kafin ki wato samu damar Shiga cikin wannan rawa a taka da ke. Sannan maganar ilimi, kada a manta ilimi shine gishirin a wato rayuwa, ba ma siyasa ba, komai na rayuwa idan mace tana so ta yi, so dole sai ya kasance kina da ilimi, musamman ma a wannan lokaci da duniya take canzawa. Ba a tafiya dole sai da masu ilimi, ba kuma wai ilimi na boko ba, ko da ilimi na addini ne, domin kika duba ko a matakin unguwanni ana mai anguwa, dagaci, waye da sauransu, abu ne wanda ake buƙatar masu ilimi, musamman ma a fagen wato addinin Islama. So saboda haka dole ne kasance kina da ilimi na kowane ɓangare, in na musulunci ne, in na wato zamani ne, in na Christianity ne, in ma na zamani ne, kowane irin addini kika kasance kina da ilimin shi, sannan kuma ki haɗa da na zamani, domin idan kin tashi shiga irin wannan tafiya ya kasance kin shiga da dukkanin shirinki. Kada a manta a dinga ƙarfafawa kai gwiwa, sannan kuma iyaye da mazaje da kuma al'umma su ma su dinga duba alfanu da irin waɗannan mata za su kawo, domin idan har mace a gida za ta iya riƙe gidanta, to ina tunanin ba abu ba ne zai zama da za a ce ba za ta iya fita kuma ta jagoranci wasu al'umma da sauransu ba. Idan muka duba kamar a ƙasashen ƙetare, muka duba ko a ƙasar Amurka, aka duba Kamala wato Harris ma kaɗai ita ta kasance wata misali ce. In kuma a Najeriya ne, muna da su Ngozi Okonjo-Iweala da sauransu. Saboda haka mu kasance muna ba wa mata ƙarfin gwiwa, muna ƙarfafa musu gwiwa a dukkanin irin abin da suka zo mana da shi, muddin ba su ci karo da wasu abubuwa da ya kasance mana dole a rayuwa ba. Saboda haka kasancewar lokaci, masu kallon tashar TTV, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Himma da Mata na wannan rana, sai kuma a tara idan Allah ya kai mu wani lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Amma kafin nan, a madadin ita baƙuwata wato Malama Hajara Fati, mun gode ƙwarai da gaske. Da kuma lokacin ma'aikatan tashar TTV da kuma wanda musamman ma wanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, ni Nasiba Adam Idris da na ja ragamar gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar taku ta ɗinka al'umma.